Kusan ko da yaushe ina karatun Alkur'ani, kusan kullum zan yi sauka.
Abdulsalam Rabi'u Faskari basiri ne kuma fasihi ne, sannan guru ne a boko da Islamiyya, don ya lashe gasar karatun Alkur'ani ta ƙasa yana tsakiyar karatun aikin likita a ABU Zaria.
Da matasa irin waɗannan, a ce kuna da matashi mahaddacin Ƙur'ani wanda ke karanta medicine, don Allah wane matashi mai rai kuke nema irin wannan?
Abdulsalam mai shekaru 23 a duniya ya yi nasara ne a ɓangaren hizifi 60 da tajwid a gasar karatun Alkur'ani da aka yi a watan Disamban shekara ta 2024 a birnin Kebbi.
Farin ciki dama wannan yana nan, dole ne mutum zai yi farin ciki, amma na fi yin mamaki ma sama da farin ciki.
Alaramman kuma ɗalibin MBBS ya samu kyautar dalleliyar mota da maƙudan kuɗi. Sai dai kuma kwatsam sai aka ji wani mummunan labari.
Abdulsalam Rabi'u Faskari, cewa ana zaton ko an sace shi ko kuma an kashe shi.
Hafizin da mahaifinsa sun kwashe kusan mako 3 a ƙungurmin daji a cikin watan Ramadan bayan 'yan fashin daji sun sace su, lokacin da suke kan hanyar ta komawa gida daga wata liyafar karrama su da gwamnatin jihar Katsina ta yi musu a watan Maris.
Bayan mun yi tafiya a cikin daji ta tsawon awa 3 kan mashina, kuma ana gudu, ana mugun gudu, sai da muka kai dajin da babu gari gaba babu gari baya, ko kiran sallah ba a ji, duk da cewa lokacin azumi ne, ana salloli na tarawihi da waye, amma ko kiran sallah ba za ka ji ba. Suka je suka ɗaɗɗaure mu da sarƙoƙi, suka sa kwaɗo. A cikin inda muke muna akwai macizai kala-kala. Macizai sun shigo mana har sau uku. An haife ni a garin Faskari, a cikin ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Sannan ni ne wanda na lashe gasar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa wadda aka yi a watan Disamba da ya gabata, shekarar 2024. Sannan kuma a halin yanzu ina karantar medicine and surgery, wato aikin likitanci, a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Gaskiya yadda na ji lokacin da aka sanar da cewa ni ne na lashe wannan gasa a matakin da na fafata, wato abin ya zo man da matuƙar mamaki gaskiya. Duk da cewa farin ciki dama wannan yana nan, dole ne mutum zai yi farin ciki, amma na fi yin mamaki ma sama da farin ciki, saboda lokacin da duk wanda ya san yadda aka yi karatun ya san yadda karatun ya kasance. Ban taɓa tunanin cewa watakila ni zan yi nasara ba. Duk da ina roƙon Allah nasara ɗin, tunda dama nasara tana wajen Allah. To ina roƙon Allah nasara. To amma a yadda yanayin yadda karatun ya zo, misali ƙila kai naka a ɓangaren ka, kai ɗan adam, ƙila a lissafin ka ga yadda abin zai kasance. To sai kuma Allah ya nashi ikon, sai ya zo ya sa ni ne nasara ɗin. Lokacin da aka zo ana faɗin sakamako, da yake ana faɗin wajen faɗin sakamako ana faɗin mutane biyar ne, daga na ɗaya zuwa na biyar. Sauran kuma za a bayar da report ɗin ga state coordinators, kowa zai ga sakamakon shi. So lokacin da aka zo ana faɗa, an fara faɗan mutum na biyar, na huɗu, na uku. To da na ji an faɗi mutum na uku ba a faɗe ni ba, to sai jikina ya bani cewa to lallai insha Allah ina cikin mutum biyun nan da za a faɗa. To ana faɗin na biyu na ji ba ni bane ba. To tun kafin a faɗi sunana a wannan lokacin kawai na riga na san cewa ni ne Allah ya ba nasara. Sannan kuma na yi farin ciki matuƙa sakamakon wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda su malamanmu da suka ɗauke mu suka kai mu can wajen karatun, duk da duk wanda ya hau kujerar ne ya karatu ya yi nasara, amma dai ana sa ran wato ya zamana cewa an nuna ƙwazo. To kuma Allah ya ba da sa'a, domin farin cikin da su malaman suka yi da 'yan uwa da abokan arziki ya mafi, zan iya cewa ya mafi farin cikin da ni ne a karan kaina. To hikimomin da na yi amfani da su, duk da dai an ce la haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu wani ƙarfi face a wajen Allah. Amma ni a ta ɓangare na kuma, ko da yaushe duk wanda ya min wannan tambayar cewa wane salo nake amfani da shi ko na yi amfani da shi wajen yin musabaka, shine na farko dai yin karatun dan Allah. Ya zama na cewa ka je wajen da wankakkiyar zuciya, ba tare da jin ƙyashin kowa ba, ba tare da jin wani ƙaiƙayi game da wani abokin takararka.
Ɗan wata jiha ne ko a ɗan jihar ku ko wani abu makamancin haka. To wannan shine mataki na farko. Sannan mataki na biyu shine rashin tsoro. Ko da an zo misali ana ta karatu, wasu sun zo suna ta karatu, sun yi karatu yadda ya kamata. Wannan kada ya sare maka gwiwa. Ƙur'ani dai shi kaɗai ne. Wanda wane ya karanta shi ne kai ma za ka karanta, ba wani sabon karatu ba ne, ba kuma wani sabon Alƙur'ani ba ne za a karanta. Wannan dai da kake karantawa kai kaɗai a cikin ɗaki ko a masallaci ko a wani waje, to shi ɗin dai ne za ka zauna ka sake karantawa. Kawai waje ne ya bambanta.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم.
Yadda nake haɗa karatu na boko da kuma na addini, mutane da yawa sun sha yi min wannan tambayar gaskiya. To amma abu ne wanda kamar misali idan ka yi la'akari da karatun da mu muke yi na likita, yana da yawa, yawa sosai, kuma yana cin lokaci. Sannan to wannan shine kusan yake kawo tasgaro ga duk wanda yake son ya haɗa karatun biyu. To amma a kullum abin da nake cewa shine mutum ya kasance ya san yadda zai daidaita lokutan shi, wato timing kenan. Ya kasance mutum yana iya balancing time ɗin shi. Sai mutum ya tsaya ya kalli a sati yana da ranaku guda 7. A cikin ranakun nan rana nawa zai ware? Idan misali ƙila hadda Alƙur'ani ne yake so yi, sai ga cewa a cikin sati ɗaya ranaku nawa ne zai iya warewa waɗanda zai yi hadda Alƙur'ani, sannan ranaku nawa ne zai ƙyale ba zai yi hadda ba. Sannan kuma sai ya kalli cewa a kowace rana yana da awa 24. Shin wane lokaci ne ya kamata ya ware domin yin karatun Alƙur'ani ɗin nan? Saboda waɗansu suna believing, suna sa ma ransu cewa karatun boko ba zai iya barin su su yi karatun addini ba, ko ba zai iya barin su su yi hadda Alƙur'ani ba, wanda kuma ba haka ba ne. Ina da abokai da dama da waɗansu dai waɗanda ake tare, waɗanda muke department ɗaya, aji ɗaya, kuma suna nan suna hadda Alƙur'ani kuma sun yi nisa. Kuma insha Allah muna sa ran nan da ɗan wani lokaci ma za su kammala. Kuma suna karatun nasu kuma ba su samu matsala ba. Ma'ana dai abin da ake so, ƙila misali idan a rana ne, sai mutum ya ga cewa cikin ranakun da ya ware zai yi karatu, yaushe ne ya kamata ya yi hadda? Shin zai yi ne daga bayan sallar asubahi har zuwa irin a ce ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 na safe? Ko a'a zai yi ne bayan la'asar, daga la'asar zuwa magariba? Ko a'a zai yi daga magariba zuwa isha'i? Ko kuma zai samu wani lokaci wato a cikin dare kafin ya kwanta, ƙila awa 1 ko 2 ya yi karatun. Sannan kuma sai ya samu ma kanshi sauran ranakun da ba zai yi hadda ɗin ba ko ba zai yi wannan ba, sai ya samu ma kanshi lokacin muraja'a, lokacin da zai maimaita wancan karatu da ya yi a cikin waɗancan ranaku. Sannan kuma karatun bokon shi sai ya zamana cewa da zaran ya fidda lokutan da zai yi karatun Ƙur'ani ɗin ko karatun addini ɗin, to sauran lokutan yana da lokacin da zai je karatun bokon shi babu matsala. Don haka haɗin biyun ba wai wani jidali ba ne ba. Idan dai mutum ya zauna ya rubuta abubuwan da ke gaban shi, sannan ya fidda lokutan, ya tsatsara timetable ɗin shi na.
Kusan duk abin da bawa ya sanya a gaba baya rasa cin karo da jerin ƙalubale. Abdulsalam ya bayyana mana wasu ƙalubale da yake fuskanta wajen haɗa karatun boko da na addini.
To ƙalubale kuma kusan za a ce shi karatun boko ɗin gaskiya yana cinye mutum lokaci. Shi ne ƙalubalen haɗa karatukan guda biyu. Domin karatun yana da yawa, yana bayan an koya ka je an koya maka, sannan kana buƙatan ka zo ka zauna ka karanta, ka haddace kuma ka fahimta. Saboda in ba haka, sannan kuma ka sake maimaitawa. In ba haka ba, idan aka zo jarabawa mutum ba zai iya yin komai ba. So karatun na boko ɗin gaskiya, idan aka yi la'akari za ga yana cin lokaci da yawa. Idan ma mutum bai wasa ba, sai wancan karatun ya gagara. Dole sai mutum ya yi haƙuri dai ya jajirce, sannan kuma dole sai ya sadaukar da wasu abubuwan. Saboda shi ilimi ba a samun shi haka nan, ko karatu ba a samun shi haka nan. Dole sai mutum ya sadaukar da waɗansu abubuwan da yake yana son yi amma zai bari domin ya mai da hankalin shi kan karatu. To, kamar ni da na riga na yi hadda tun kafin na shiga jami'a. Wancan bayanin kusan ya ta'allaka ga wanda yake so ƙila ya yi hadda ko ya fara hadda yayin da yake karatun boko ɗin. Ni kuma na riga na kammala tun kafin in shiga jami'a ɗin. To don haka abubuwan da nake yi shine muraja'a, sai kuma ƙoƙarin faɗaɗa karatun nawa, ƙoƙarin sanin ma'anonin Alƙur'ani, wato ulumul Qur'an da kuma ƙira'at To shine. To kusan abin da nake yi idan muraja'a ne, ina ƙoƙari in yi amfani da ranakun ƙarshen mako, wato weekends kenan, daga ranar Juma'a zuwa ranar Lahadi. Idan na zauna awa 2 ma ya ishe ni, zan iya yin hizib 20 cikin awa 2. To kaga ƙila ranar Juma'a na yi hizib 20, ranar Asabar na yi 20, ranar Lahadi na yi 20, cikin kwana 3 na yi sauka. Amma fa wannan gaskiya sai mutum ya daure. To wannan yadda nake yi kenan. Wani lokacin kuma idan abubuwa suka yi yawa, to sai in riƙa samun lokuta. Wani lokacin cikin dare ko kuma bayan sallar asubahi sai in samu in yi kafin lokacin zuwa aji yayi. Misali daga bayan sallar asubahi zuwa ƙarfe 8. Wani lokacin kuma nakan yi amfani da bayan sallar la'asar, saboda shi ma wannan lokaci ne mai muhimmanci. Sai in yi amfani da shi bayan sallar la'asar har zuwa magariba ina yin karatun. To haka nake. Shi kuma karatun boko muna yin lectures daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma. To kaga wannan lecture ne, ba ma wai ka zauna ka fara karatun ba. Karatun boko kuma sai in yi daga bayan magrib, ƙila bai wuce mutum ya tashi je sallar isha'i ya dawo ba. Bayan sallar isha'i ƙila har illa masha Allah mutum yana iya kai ƙarfe kamar 3 na dare ko 2 haka. Abubuwan da ya kamata ɗalibi ya mayar da hankalin shi a kansu idan yana so karatun ya zauna ya albarka shine na farko dai niyya. Niyyar da shi ɗalibin ya sa a ran shi yayin da zai fara karatun. Tunda karatun boko ya sha bamban da karatun addini. Shi karatun boko kana iya yi ka je ka yi burga a ce ka iya ko wani abu. Amma karatun addini bai halatta ba. Bai halatta mutum ya yi don a ce shi ya iya ko wani abu. Ko kuma a'a, don ya zama wane ko don shi ma a riƙa magana shi, ko in an zo labarin su wane shi a riƙa sawa da shi ko wani abu makamancin haka. Idan mutum ya yi tashi tun farko ya ɓata niyyar shi, ya yi don mutane, ya yi riya kenan, to ya yi gini da tubalin toka. Amma idan mutum ya sa ma ran shi dan Allah zai yi karatun nan, domin karatun ya amfane shi duniya da lahira, domin ya amfanar da al'umma, domin ya san addinin shi, to wannan yana iya sa Allah ya dubi zuciyar shi, wato ya albarkaci karatun nashi. Sannan sai abu na biyu kuma shine lokuta da mutum ya kamata ya yi karatu ɗin. Kamar yadda na ba da misali, lokacin da nake karatu ina yi bayan sallar asubahi, ina yi bayan sallar magrib. Wato lokacin da mutum ya fi jin karatun ya fi kwanta mashi a rai. Domin shi karatu yana da wani abu. Yanayin yadda mutum ya so karatun, to haka karatun zai kasance. Idan mutum yana karatun yana jin kamar an tilasta shi, to karatun ba zai zauna ba, ko da yana da ƙwaƙwalwa. Amma idan yana karatun da zumma da jin daɗin karatun, sannan kuma ya samu lokacin da ya fi gamsuwa da shi ya yi, to karatun ya fi armashi. Sannan sai kuma bita, wato abin da ake ce muraja'a kenan. Shine mutum ya riƙa, bayan ya yi karatun na tsawon wani lokaci, ya riƙa dawowa yana maimaita wancan wanda ya yi a baya. Sannan kuma yana ƙoƙarin alaƙanta karatun da ma'ana. Domin sanin ma'anar karatu yana ɗaya daga cikin abin da ke sa karatu ya zauna. Ƙoƙarin sanin ma'ana, idan mutum ya san ma'ana abu, da wahala ya manta shi. To wannan shine. Sai kuma ƙoƙarin alaƙanta ayoyi da ayoyi. Idan mutum yana karatu, kamar ni yadda nake yi, idan na zo aya, ina ƙoƙari in samu wani abu a cikin ayar, ko ɓangaren ma'anarta, ko ɓangaren wata kalma wacce za ta tunasar da ni ayar gaba. Ta yadda ko da wannan ayar kaɗai ka karanto, to zan iya ci gaba. Ko da ƙarshen, ƙila misali a ce ƙarshen shafi ne mutum ya karanto aya, to insha Allah idan aka kai ƙarshen ta, saboda wannan alaƙar da nake alaƙantawa tsakanin aya da ayar gabanta, to zan iya tuna ayar gaba ba tare da na dole sai na jero ayoyin ko na fara tunanin yaya jerin yake daga farko ba. Shawarar da zan ba matasa 'yan uwana waɗanda ke son zama irina, to shawarar dai shine, karatu sai an yi haƙuri gaskiya. Musamman karatu na hadda Alƙur'ani. Dole sai an yi haƙuri. Tunda boko ma za ka je, ƙila za ka yi digiri a wani course sai ka yi shekara 4 kana yi. To ballantana kuma karatun Alƙur'ani wanda ake yin shi iya tsawon rayuwa. To don haka dole sai an yi haƙuri. Akwai lokacin da idan mutum ya faro hadda ta Alƙur'ani, akwai lokacin da zai kawo zai ji ya gaji, so yake ya daina. Wato karatun ya ishe shi. To irin wannan sai mutum ya yi ƙoƙarin yaƙar shaiɗan, ya yi yaƙi da zuciyar shi. Sai mutum ya yi haƙuri, ya jajirce.
Wannan ibtila'i da ya faru gare mu, kusan zan iya cewa muƙaddari ne daga Allah. Tunda idan mutum ya tsaya ya kalli gaba ɗaya yadda abin ya faru, zai fahimci haka. Na farko dai, bayan an sanar cewa ni ne na lashe gasa ta Alkur'ani, sai zamana cewa duk kyaututtukan da na samu a can jihar Kebbi, wanda ita hukumar da ke shirya gasar karatun Alkur'ani ɗin ta bayar, gaba ɗaya kyaututtukan sai su state coordinators, wato su malaman namu kenan, suka ɗauko su suka dawo da sunan jihar Katsina, saboda shi gwamna, mai girma gwamnan jihar Katsina, shi ke da alhakin ɗaukar wannan kyauta a matsayin shi na uba gare mu, ya damƙa a hannunmu. To don haka bayan ɗan lokaci kimanin kamar wata 4 bayan yin musabakar, a watan Maris kenan, watan March 2025 ɗin nan, cikin watan azumi. To kuma da yake watan ya tafi rana ɗaya da azumi, ranar 11 ga watan March ya kama daidai ranar 11 ga watan azumi. Sai shi mai girma gwamna ya gayyace mu, da ni da sauran dangina, muka tashi da yayyena guda mutum bakwai, sai kuma yayyena mutum shida, sai ni, kaga mu bakwai kenan. Daga nan sai kuma mahaifina, mu takwas. To haka muka tashi muka tafi. Bayan ya gama, lokacin da aka kammala abin kusan ƙarfe 3 da kusan rabi. To da an zo ana ta shawara, shin a tsaya can ne, tunda an san cewa hanya babu kyau, shin a tsaya can Katsina a kwana, ko ko a'a a taho, ko ko a'a a tsaya a sallar la'asar sannan a taho? Sai aka yanke shawarar cewa kada a kwana, kawai a taho. To nan kuma sai aka tsaya kuma still ana ta dambarwa cewa a tsaya shin a sallar la'asar, ko ko a'a a bari sai an zo gari mafi kusa, ƙila ko 'Yan Kara ko Funtuwa wanda suke kusa da garin Faskari ɗin, ko ko a'a a bari sai an dawo gida. To daga ƙarshe dai, cikin waɗanda suka yi mana rakiya akwai Injiniya Sama'ila Mu'azu, wanda shi ne ɗan majalisa mai wakiltan Faskari a nan a can jihar Katsina. Sai yake cewa shi a ganin shi gwamma a tsaya a yi sallah zai fi. Shikenan sai aka bi wannan shawara, sai aka tsaya aka yi sallar la'asar. To ko wajen sallar nan an ɗan ɗauki kamar minti 30, wato mun kai wajen ƙarfe 4:30 kenan muna cikin garin Katsina. Wanda kuma tsakanin Katsina zuwa nan kusan tafiyar tana da ɗan nisa, ta fi awa 2 da wani abu. To don haka lokacin da muka taso daga Katsina, ƙarfe 4:30 ta riga ta ba da baya. To haka muka taso, duk da dai mun yi sauri saboda mun shigo cikin motar ne wadda aka bani a matsayin kyauta. Tunda sabuwa ce babu matsala, an sa mai aka taho ana ta sauri. To Allah ya sa mun iso Funtuwa da magariba. Lokacin da muka zo Funtuwa, sai muka tsaya aka ɗan sayi ruwa na roba haka mai sanyi, aka ɗan kowa ya karya azumin shi, aka sha ruwa. To a gurguje dai aka ce a wuce. To mun wuce kusan an yi magariba kenan da kaɗan. Mun wuto Funtuwa, mun kusa shiga 'Yan Kara. To kafin a shiga 'Yan Kara, akwai wani ɗan ƙauye nan da ake ce ma Bangori. To ashe su waɗannan mutane suna nan lallaɓe, sun yi basaja kamar a ce jami'an tsaro. Irin yadda jami'an tsaro in ka taho kan titi za ga suna maka fitila cewa ka tsaya a checkpoint. To da yake akwai checkpoint da yawa na jami'an tsaro gaskiya a hanyar. To amma tsakanin inda muke, bayan mun wuce last checkpoint, wanda daga shi babu wani checkpoint zuwa shiga 'Yan Kara, to nan suke laɓewa. To da suka laɓe a nan, lokacin da muka zo, suka yi haka, suka yi haka da fitilu. To gaskiya mun fahimci cewa lallai ba jami'an tsaro ba ne ba. To sai direban mu ya wuce, wato aka yi deciding cewa kawai a wuce. To an fara ana cikin tafiya kuma ana gudu, sai suka dinga halbe-halbe, halbi ta gaba ta baya. Ashe sun yi da'ira, wasu na gaba, wasu na gefen titi cikin daji kwance, wasu kuma suna bayan mu. To kusan kamar sun sa mu a tsakiya ne kenan, wasu na halbi ta baya, wasu na halbi ta gaba. To wannan abin ne sai sa a ga idan aka ci gaba da gudu ɗin, tunda daga baya ma mun ji labarin akwai wanda ya wuce irin haka suka halbe shi. To mu ma gudun wannan kada a halbi wani, gashi kuma mu takwas cikin mota, kada a buɗe motar wuta ƙila a ji ma wasu rauni ko a kashe wasu.
Sai ya sa direban ya take mota, ya take birkin mota. Sai gaba ɗaya muka buɗe motar muka fita. Kowa ya nemi maɓoya. To kuma matsalan duk inda muka tunkara ashe suna nan kwakkwance. Kuma suna da yawa gaskiya, sun fi kusan mutum 30. To don haka ga babu yadda muka iya. Sannan gashi mun yi azumi a lokacin, kuma lokacin ana rana. Duk mun jigata, ga ƙishirwa, ga yunwa, ba mu ci komai ba in ba wannan ruwa da muka ɗan sha ba. Su kuma ba azumi suke ba kwata-kwata, ba sa azumi. To don haka suna da ƙarfin su, gashi suna shan ƙwaya ta ƙarin ƙarfi. To don haka suka bi mu, suka kama mu. Suka je suka kai mu wani waje can nesa da inda jami'an tsaro suke. Domin bayan abin ya faru, mota tana nan an bata saman titi. Jami'an tsaro sun zo sun fara halbi, su kuma sai suka yi ƙoƙari suka kai mu, suka tura mu cikin daji can bayan wani dutse inda ba za a iya ganin mu ba. To bayan mun tattaru gaba ɗaya sai suka ɗora mu akan mashina suka kai mu can daba inda suke zuwa suna aje mutane. Sannan bayan mun je, da farko sai da aka fara yin rigima, domin sun ɗauka cewa irin mota haya ce, ba mu ba tare muke ba. Tunda in mota haya ce kowa zai kwashi nashi, zai je ya kira 'yan uwan waɗanda ya ɗauka su kawo mai kuɗin fansa. To amma daga baya da suka fahimci tare muke, tunda duk gida ɗaya ne, in ma kiran za a yi, in ma kuɗin fansan ne dai dole gaba ɗaya za a fanshe mu lokaci guda, sai suka haɗe mu waje ɗaya. Amma da farko sai da suka fara yin faɗa, sai da suka fara yin faɗa tsakaninsu kan cewa shi wane, domin cikin mu takwas ɗin nan, ɗaya daga cikin yayyena mutum ɗaya ya samu Allah ya kuɓutar da shi, wato ya samu wani waje ya laɓe ba su gan shi ba. Mu kuma gaba ɗayan mu sauran mu bakwai ɗin an tafi da mu. To da muka je sai aka rasa ya za a yi, shin mutum uku za a raba? Wannan ya ce shi ba zai ɗauki uku ya bar mu wancan huɗu ba, saboda manyan su biyu ne. Shi ma wancan ya ce shi ma ba zai ɗauki uku ya bar huɗu ba, dole a bashi huɗu. To haka kamar hada zaro adda da bindigu kamar za su yi faɗa, sai da aka raba su. Da ƙarshe dai wani hatsabibi cikinsu shi aka ban ma mutum huɗu, wai mutum huɗu mu kenan, da ni da yayyena guda uku. Shi kuma mahaifina da sauran yayyena guda biyu, sai wancan ya ɗauke su, su uku aka raba mu. Sun ƙwaƙƙwace mana abubuwa gaba ɗaya, wayoyi da kati, akwai ID card ɗina na makaranta, akwai ATM card ɗina na banki, sannan akwai certificate na wanda shi Center for Islamic Studies na Ɗan Fodiyo, wato su wanda ke shirya gasan karatun Alkur'ani ɗin, suna ba da certificate ga duk ɗalibin da ya hau kan kujera ya karatu. To sun bani wannan certificate wanda shi mai girma gwamna ya ƙaddamar. To shi ma sun tafi da shi. Suka anshe takardar, suka ce ai kan mu damu za su bamu. To takardar dai ba su bamu ba. To suka je suka ɗaɗɗaure mu da sarƙoƙi, suka sa kwaɗo, suka ɗaɗɗaure mu. Ba a bari ka fita, sannan abinci sai ka gani. Abinci ana iya baka sau ɗaya ko sau biyu a rana. Ruwa kuma irin roban kamar ɗan faro haka, in aka baka rabi, to kai ka sani, in ka shanye kai ka sani, dole ka dinga ɗan kuta haka dai haka samu ya ishe ka a tsawon yinin rana. To haka dai muka zauna. Bayan mun kwana 2 a nan, sai ga waɗansu daga wata babbar dabar daban ba wannan ba, sai suka zo da daddare. Muna nan zaune kawai mu sai dai muka ji ƙaran mashina. Suna zuwa, kusan zan iya cewa ba faɗa ba, tunda waɗancan sun fi ƙarfin su baƙin da suka zo. Suka zane su nan da bulalai, suka ba su kashin tsiya, suka anshe bindigunsu, sai suka ɗauke mu. Suka ce mana kada mu damu. Sun zo ne domin su kuɓutar da mu. An turo su ne, ogansu ya turo su domin su cece mu. Za su kai mu gida zuwa asubahi. Za su ɗauke mu su kai mu wani waje da ake ce ma Ɗan Farin Dutse. Idan suka kai mu nan zuwa sallah asubahi sai su samu a hanya sai mu dawo gida. To da farko da mun ɗauka da gaske ne. Wannan ya faru kwana 2 kenan bayan ɗauke mu. Mun ɗauka da gaske ne. Ana nan, ana nan, sun ɗauke mu sai muka ga sun nausa da mu cikin daji. Sun yi yamma da mu. Wato daga ƙarshe dai cikin dai jihar Zamfara muka ɓalla. Mu da muke nan jihar Katsina. Sai gashi muka ɓalla can jihar Zamfara bayan mun yi tafiya a cikin daji ta tsawon awa 3 kan mashina, kuma ana gudu, ana mugun gudu. Za su kashe fitilan mashin, su ta gudu cikin daji. Sannan sai da muka yi awa 3 muna tafiya, sai da muka kai dajin da babu gari gaba, babu gari baya, ko kiran sallah ba a ji. Duk da cewa lokacin azumi ne ana salloli na tarawihi da waye, amma ko kiran sallah ba za ka ji ba. Sannan kuma a dajin akwai namun daji irin su birai, za a gansu suna yawo, ga su nan filin Allah. Sannan Suka kai mu wani waje, suka ce ai gobe da safe za su sake mu. To daga ƙarshe dai da safe ta yi, washe gari muka ga ba a sake mu ba. To daga nan fa sai babanmu ya ce mana to gaskiya ba sake mu za a yi ba, saboda ya ga alama ba sakin mu za a yi. Inda sakin mu za a yi ba ta nan za a biyo ba, saboda shi ya san hanyoyin gaba ɗaya, ya san duk hanyoyin da yanayin yanda ƙauyakun suke. Da haka ya ce to gaskiya tunda aka kawo mu nan ba sakin mu za a yi. Sai gashi kuma haka abin ya kasance. Dare na yi sai aka tashi aka kai mu wani waje, aka bi da mu ta wata hanya cikin daji, aka kai mu wani waje cikin kwazazzaban duwatsu, babu komai a wajen sai bukoki guda uku. Aka sa mu cikin guda ɗaya aka, amma dai ba a ɗaure mu ba a nan waje na biyu da muka zauna.
Alaramman ya ce 'yan fashin dajin sun tausaya musu bayan da suka fahimci wani abu.
Sannan kuma akwai irin abubuwan da ba a yi mana ba, kamar duka da ake yi. Gaskiya ba a dake mu ba. Sun ce kuma saboda mu malamai ne, mun ci albarkacin wannan. Suna tsoron malamai saboda malamai suna da tasiri, don haka ba za su wannan abubuwa duk da ake yi ba za su wannan ba. Kuma na farko ma inda sun san cewa mu ɗin ga abin da muka fito yi ko ga abin da muka je yi, to da ba ma za su kama mu ba. Da suna kama mu ma za su sake mu. To amma dai yanzu tunda mun riga mun shiga hannunsu, gaskiya ba za su iya sake mu ba, dole sai an ba su wani abu ko yaya ne. To haka dai aka yi. Dalili kuma shine saboda bayan kwana 2 da kama mu ɗin, labari ya yaɗu cewa an kashe ni. To sai waɗansu daga cikin malamai na addini suka dinga magana a kai. To su kuma suna da wayoyi, su ma suna bi. Da da farko da muka ce masu ga inda muka fito, karatu muka zo yi, ko kuma daga wajen karatu muke, sun ɗauka ƙarya muke musu, ba su yadda ba. Amma da suka ga malamai suna ta bayani, Sheikh wane ya yi magana, Sheikh, sai suka tabbatar da cewa eh lallai labarin nan ashe da gaske ne. Kuma suka ga ana ta addu'o'i, to wannan abin sai ɗan sare musu gwiwa. Sai ogan nasu ya zo yana cewa to ai malam, yana ce ma mahaifin namu kenan, to ai malam kar ku damu, kaza kaza kaza, ai ba za ku daɗe nan ba, ba za ku yi sallah nan ba, kaza kaza kaza, ni dan ban ma san ku ba ne, ga yadda kuke, da ba zan kama ku. To daga ƙarshe dai abin da yake gaya mana daban, ya ce mana duka bai wuce karɓi ƙila miliyan 2 a hannunmu ya sake mu. Ashe a nan gida kuma yana nan yana cewa sai an bashi miliyan 150. Kaga yaudara. Wucan wurin ana can ana ce mana ai kan mu damu, nan da kwana 2 kila ko kwana kaza ko nan da sati mai zuwa za a sake mu. Nan kuma ana cewa su kuma yan nan gida an zo an kira musu kuɗaɗe masu yawa wanda ba su san inda za su same su. To haka dai muka to da yake lokacin azumi ne, abun kuma ya yaɗu tunda akwai social media yanzu, mutane sun dinga addu'a, mutane suka dinga addu'a, kuma aka shiga goman ƙarshe ɗin nan da ake salloli na tarawihi da tahajjudi, mutane sun ta addu'a ciki da wajen ƙasa. Mu ma can ɗin da muke ba mu fidda rai daga rahaman Allah ba, muna ta addu'a kusan kullum. Ni gaskiya zan yi sauka Alkur'ani, kusan kullum zan yi sauka Alkur'ani. Bayan na gama sai mu zo mu zauna mu yi addu'a, a yi ta gaba ɗaya a ce amin, sannan kowa kuma ya je ya nashi. Sannan duk idan muka tashi da safe bayan an yi sallah, sallah kuma ba a barin, ba za a baka ka fito ko kai wata alwala ko kai kana nan, muna nan zaune inda muke, sai dai rana ta fito ta faɗi. Sai dai a nan inda kake kai kintacen abin nan alwala, ka fuskanci alƙibla, tunda muna ganin inda rana ke fitowa, sai mu fuskanci inda alƙibla take mu sallah daga zaune, saboda jikinmu yayi sanyi, saboda ba a bamu abinci, ba a bamu ruwa. In ka tashi tsaye zaka ji ma kamar zaka faɗi. To haka muka yi. Sannan kuma to don haka bayan duk sallah asubahi sai mu zauna sai mu yi addu'a. Sannan kuma ni kusan ko da yaushe ina karatun Alkur'ani, kusan kullum zan yi sauka. To haka muke yi, da na gama sai a zo a yi addu'a. Muna nan cikin ikon Allah, duk da namun daji nan da nake gaya maka da macizai da ke shigo mana a cikin inda muke, muna akwai macizai kala-kala, akwai tsaka, za a gansu ga su nan jikin, saboda cikin daji ne. Sannan akwai ƙadangaru, sannan akwai kulɓa, sannan akwai kiyasai, akwai cinnaku. Amma wallahi tunda muka je ko cinnaka bai cije mu ba. Tunda muka je kwanan mu 18 a wajen, tun daga ranar 11 ga watan azumi har zuwa ranar 28 ga wata. Tunda muka je ko cinnaka ɗaya bai cije mu ba, cikin ikon Allah.
Macizai sun shigo mana har sau uku, amma Allah ya sa wato muka kore su. Sannan kuma ɓeraye za ka ji su da daddare suna yawo. Sannan waɗannan halittu su tsaka, kulɓa da ƙadangaru za ka gansu ga su nan ciki a jikin bango, wasu a sama, amma dai Allah bai sa ko cutarwa ɗaya ta shafi wani daga cikinmu ba, cikin ikon Allah. Sannan kuma daga ƙarshe, wato lokacin da za a sake mu, mu mun ɗauka kuɗi aka kawo, saboda mu mun yi da shi cewa ba zai karɓi kuɗi da yawa ba. Mun ɗauka ƙila an yi an hahaɗa an hahaɗa an kawo kuɗin nan ne shine za a sake mu. Sai bayan mun dawo nan gida sai ake bamu labarin ai ga kuɗin ma da ya buƙata kusan miliyan da 150 da aka yi aka yi aka yi, sai ya rago ya ce miliyan 70 da mashina 10. Kowane mashin miliyan 2 da 500 da dubu 500 yake. In ka tattara zai baka kusan miliyan 75. Miliyan 50 cash, sai kuɗin mashina, kuɗin su sababbi zai kama miliyan 25. Za a kawo mashina. To in ka haɗa ka kusan miliyan 75. To shine abin da ya buƙata. Wato kamar ya raba 150 ɗin biyu kenan. Amma mu can an ce mana miliyan 2. To bayan mun fito sai muka ce, ah, to idan haka ne ina aka samu kuɗin aka kai? Sai aka ce mana ai kashe shi aka yi jiya kafin a sake mu yau. Ya je wani ƙauye inda kusan suke cin karensu babu babbaka. To ashe suna da tsama da wani uban daban can daga yankin Niger. To shine sai turo yara suka farmake shi, suka yi mashi kwanton ɓauna, suka halbe shi, suka kashe shi. To wannan kisan nashi da aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ɗaya daga cikinsu ko wanda ya zama shine ya maye gurbin shi, ya ga ko izina ce Allah ya nuna musu, tunda suna ganin addu'o'in da ake yi, kuma suka ga kai mutanen nan, sai suka zo suka sake mu ba tare da an biya ko kwabo ba.
Yawancin mutanen da suka kwashe lokaci a hannun masu garkuwa da mutane sukan shiga firgici da yin munanan mafarke-mafarke bayan sun kuɓuta.
To, bayan fitowa ta gaskiya zan iya cewa ban fuskanci wani firgici ko a ce munanan mafarkai game da abin ba a tashin farko. Wato bayan na fito, ina gama bayan na fito ban wuce kwana 4 ba. Na samu ne na je asibiti aka man treatment, na samu kaina sai na koma makaranta saboda lokacin ana tsaka da abubuwa amma yi jarabawoyi bana nan. So kaga ban wuce kwana 4 ba na dawo, kusan na dawo cikin hayyacina, na tashi na koma makaranta. Don haka a lokacin na cigaba da rayuwata lafiya lau. Amma kusan sai can daga baya-baya sai kuma abubuwan suka dinga dawo ma. Abubuwan suka dinga dawo mani. Wani lokacin in na kwanta bacci sai na yi mafarkin abu ko wani abu mai alaƙa da haka ko da ba wajen ba. Sannan kuma tunanin abun ya dinga zo mani, ko wani lokacin ina sallah, ƙila in yi rafkanuwa. Haka dai da na ga abin zai yi yawa sai na dage da addu'a. Addu'o'i da ake yi da safe da yamma, sannan kuma da karatun dai Alkur'ani, na ci gaba da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yaye min wannan. Sai kuma cikin ikon Allah abin ya tafi gaba ɗaya yanzu gaskiya. Buri a rayuwa baya ƙarewa. Amma dai ɗaya daga cikin manyan burika na a rayuwa shine Allah Ubangiji ya azurta ni da ilimi mai tarin yawa mai amfani, wanda zai amfane ni duniya da lahira kuma ya amfani al'ummata. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da nake so in gani a nan gaba, yanayin bunƙasar ilimi ta kowane ɓangare, ta ɓangaren addini da kuma ta ɓangaren boko ɗin. Ya zama na cewa yara masu tasowa ƙila ana samar da hanyoyin da za a samu karatunsu ya inganta fiye da yadda ake a da. Domin kar a ce kullum ana zama waje ɗaya. Ya kamata kullum a riƙa tunanin hanyoyin da za a bi yara masu tasowa a ga cewa nan da shekara kaza ko nan da lokaci kaza a ina aka cimmawa.